Masauraran mu, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin sabon shirin Ku Karkaɗa Kunnuwanku Ku Sha Labari. Shirin da har kullum ya saba kawo muku kyawawan rahotanni da ɗumi su. To a cikin shirin namu na yau, a rahoton Gane Mini Hanya, za a je da wasu kotunan majistire a nan jihar Kano suka fara ba da belin waɗanda ake zargi da tafka fashi da makami da kuma waɗanda ake zargi da kisan gilla, har ma da wasu magidanta da matasa su bakwai da aka zarga da yi wa wata yarinya fyaɗe, a saboda yadda ma'aikatar shari'a ta jihar Kano ta gaza fitar da matsaya akan tuhumar da ake musu.
Alƙalin yake gaya mana cewa kwamishinan shari'a ta ba da umarnin cewa saboda cushewar kotuna a sallami ko kuma ba da belin irin waɗannan mutanen da suka aikata irin wannan laifin.
Ni wannan yawo ya ishe ni, an hana ni sakewa, shari'a bata yiwu ba.
To za a ji ko da gaske ne babbar jojin jihar Kano ce ta ba da umarnin hakan ko kuwa. Sannan za a ji yadda masu mu'amala da magungunan feshin kashe kwari da kashe ciyawa a gonaki suke fuskantar barazanar iya mutuwa cikin ƙuruciyarsu.
Za ka iya rasa ranka sakamakon wannan harka. A inda ake ajiye shi ma, idan kana zama zai iya maka illa. Bare ka zo ka yi maganar mutumin da yake sayarwa ko kuma mutumin da yake aikinsa fesawa ne.
Haka kuma a rahoton Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu za a je da wani magidanci ɗan shekara 42 ya ce ya kafa tarihi a rayuwarsa, inda a yanzu ya riƙe ₦100,000 kyankyan da ya mallaka a karon farko.
Gaskiya ban taɓa mallakar 100,000 ba, gaskiya ban taɓa mallaka ba gaskiya, sai yanzu dai da Allah ya hore kuma aka samu. Magana ta domin Allah, ni sai na ji kamar na kafa tarihi sosai, gaskiya na arziki sosai matuƙa ƙwarai da gaske kuwa.
Don haka dai sai a daɗa gyara zama domin jin cikakken rahoton game da ma yadda wani magidanci ya koka da yadda kotu ta gaza hukunta matashin da ake zargi da kashe masa ɗa a wurin mai shayi a Wailari. Sunana Rabi'u Sadauki Kura, wanda nike riƙe da akalar shirin a halin yanzu. To za ku iya turo da saƙon ra'ayinku akan dukan rahoton da aka saurara a cikin shirin ta kan lamba 09126264064 ko ta dandalin Ku Karkaɗa Kunnuwanku a Facebook da kuma Instagram. Kana za a iya sauraron shirin kai tsaye ta www.rahamatv.com. A don haka, tun da an ce ga goshi ga gabas, a fara da yadda daga Ɗan Tsinke da ke a ƙaramar hukumar Kumbotso, mahaifin wani matashi mai suna Zaharaddin Yahuza ya roƙi ma'aikatar shari'a ta jihar Kano da ta tabbatar an yi adalci kan kisan da aka yi wa ɗansa a Wailari. Ga dai yadda Salisu Hussein Usman ya gana da Malam Yahuza Ɗan Tsinke.
Ina neman hukuma da ta sa hannu a kan ɗana da aka kashe shi, don ta hukuma ta bi mun haƙƙina akan da aka zuba mun, aka yi masa kisan illa. Nake son hukuma ta taimaka mu, ta goyi baya a biya ni haƙƙina, a bi mun kadin haƙƙin ɗana da aka jini ɗana da aka kashe min shi, ba ji bai ji ba bai gani ba.
Malam Yahuza ya ce a wata rana Zaharaddin ya fito shan shayi a Wailari, sai wasu 'yan daba suka shammace shi tare da yi masa kisan gilla, kuma suka cika wandonsu da iska.
'Yan daba ne su suka zo har gida, suka zo ya fito zai sha shayi, ya sai shayin kenan, suka zo suka same shi, bai ji ba bai ba, suka dira ma wani abu a wuyansa.
Rahotanni sun ce an cafke ɗaya daga cikin matasan da suka yi wa Zaharaddin kisan gilla tare da gurfanar da shi a gaban kotun majistire. Sai dai kawo yanzu ba a iya motsa shari'ar ba a saboda rashin fitowar shawarar babban lauyan gwamnatin jihar Kano.
Da hukuma ta bi sassala ita abin da yake don in samu gudunmawa daga hukuma, a biya ni ko diya ko kuma a biya ni haƙƙin jinin ɗana da aka zuba mu.
To sai a biyo mu a cikin shirin domin jin dalilin jan kafa wajen fitowar shawarar babban lauyan gwamnatin jihar Kano a shari'o'i irin waɗannan. To a nan gaba kaɗan a rahoton Gane Mini Hanya za a ji yadda aka zargi wasu kotunan majistire da yadda suka fara bayar da belin waɗanda ake zargi da tafka fashi da makami da kuma waɗanda ake zargi da kisan gilla, har ma da wasu magidanta da matasa su bakwai da aka zarga da yi wa wata yarinya fyaɗe a Rimin Kebe, a saboda yadda ma'aikatar shari'a ta jihar Kano ta gaza fitar da matsaya akan tuhumar da ake musu. Shin da gaske ne da sa hannun babbar jojin jihar Kano wajen bayar da belin irin waɗannan mutane?
To sai a biyo mu a cikin shirin, sai dai kafin sannan ina ga mu leƙa fannin kiwon lafiya. Shin ko mai sauraro ya san irin illar da ke tattare da mu'amala da maganin kashe ƙwari da kashe ciyawa a gonaki? Abdullahi Sani Salihi Marmara shine sakataren kwamitin aikin gona a ƙarƙashin ƙungiyar masu kishin jihar Kano, wato Kano Patriotic Front.
Gaskiya akwai illa, kuma illa babba, tunda za ka iya rasa ranka sakamakon wannan harka. A shi chemical ba sai kana feshinsa ba, a inda ake ajiye shi ma idan kana zama zai iya maka illa. Shaƙan lumfashin da kake a inda aka ajiye shi, ko kusa da gidanka ne ko kusa da shagonka ne, to yana yi maka illa. Saboda shi chemical abin da yake faruwa shine yana taruwa ne a hankali a hankali a hankali. Shi poison ne, saboda haka shi yana taruwa ne, in ya shiga jikinka, jikinka zai yi rigima da shi, zai rarrage shi. To amma zai ɗiga a wani guri ko da kaɗan ne. So yau ma kana jin warin wannan, ina nuna maka iya jin warin, ba a kai ga amfani da shi ba. So yana ɗiga ɗin nan, yana ɗiga ɗin nan, so zai taru. Idan ya taru a jikinka, wancan dafin da ya taru a cikinka, shi irin wannan sinadarin yake buƙata ya tashe shi. Saboda haka idan ka sha shi zai tashe shi. Idan ya tashe shi za ka iya rasa kanka, rayuwarka. Ba ma maganar jinya nake yi ba. Algata malam, bare ka zo ka yi maganar mutumin da yake sayarwa ko yake buɗewa yana sayarwa, ko kuma mutumin da yake aikinsa fesawa ne.
Abdullahi Sani Salihi Marmara, masani kan illar magungunan kashe kwari da ciyawa a gonaki, ya ce akwai matakan kariya da ya kamata masu mu'amala da maganin feshi a gonakinsu su riƙa amfani da su.
Akwai glove, akwai wanda zaka ga alal misali kamar idan mutum yana kallon a talabijin kamar geographic ɗin nan, za a ga mutane a cikin ruwa sun sa wani abu wanda suke shakar oxygen da shi. To akwai irin wannan wanda ake yin sa kawai na feshi ne. To shi wannan zai iya kare haɗarin kashi 5 har maybe ya kai zuwa kashi 20 zai iya kare maka, kuma shine the highest. Saboda haka ko me kake ciki yana sa maka illar da ba za ta iya karuwa ba wallahi. So shine gaskiyar maganar abin da yake faruwa. Kuma shi feshin nan ba fa dole ba ne. Feshin nan da ake yi a gona, sawa mutane gaggawar samun riba a gona shine yasa suke gaggawar su wannan. Ai akwai abubuwa wanda da muke yi namu na gargajiya wanda yanzu aka watsar.
To kafin ajiyar da wani magidanci ɗan shekara 42 da haihuwa a duniya ya ce a tsawon shekarun nan bai taɓa riƙe naira 100,000 kyankyan ba sai a halin yanzu a karan farko. Na ga leƙa fannin kayan gwari, inda magidanta suka fara kokawa da cewa kayan miya ya zamto sai ɗan gwamna ko kuma ɗan sarki, amma ba a gidan talakawa ba, a saboda tsadar gaske da kuma ƙarancinsu. Ga dai yadda Shamsu Muhammad Kundila ya gana da wasu masu saya.
Wajen mai sai da kayan miya muke yanzu.
To gashi na ganki a wajen mai sai da kayan miya, kin samu ko baki samu?
Wallahi ban samu ba dai, attarugu dai na samu dai, gashi nan kore shar, sai tsada kuma kulli 50 50 guda uku ne a cikin kullin dai.
Malam Yakubu Yusuf wani mai sana'ar kayan miya ne, ga kuma yadda Shamsu Muhammad Kundila ya gana da shi.
Gaskiya kayan miyan ya yi tsada ne sosai, ba zai taɓu ba. Abin dai ba a cewa komai. Tumatir kwando 75, 73, akwai kuma na 82, 83. To tattasai kuma akwai 37, 38 haka. Attarugu kuma 85, 83 shi.
Wai 80,000 kake magana ko kuma naira 80?
Eh, solansa ba.
Shi yasa ba ka ɗauko kayan miyan kenan?
Allah Isa baya ɗaukuwa kayan.
Malama Munira da aka fi sani da Maman Beauty na Ibawa, wata mai sana'ar sayar da kayan miya ce, a yayin ganawarsu da Shamsu Muhammad Kundila ta ce sun dakatar da sana'ar a saboda faɗuwa da suke.
Allah yau kayan miyan ne gaskiya yayi tsada, kuma daman dai gaskiya tsadar yake yi. To yau gaskiya yayi tsada dan tattasai ma yau 40,000 akai. Wasu suna yi 38,000, wasu 40. Attarugu har 85,000. To kuma jiya ma da na siyo kayan miyan dai kusan na faɗi kusan 12,000. Shi yasa na ce kawai yau bari in ɗan haƙura. Muga kuma yanda Allah zai da mu. Kayan tumatir tsada, kokomba tsada, kabeji tsada, albasa, komai ba abin da yake sauƙi sai ikon Allah.
Shin ko ina dalilin halin da aka tsinci kai a ciki na tsada da kuma rashin kayan miya a jihar Kano? Aminu Lawan shine shugaban kasuwar 'yan kaba kuma shugaban ƙungiyar masu sayar da kayan gwari na jihar Kano, ga kuma yadda Shamsu Muhammad Kundila ya gana da shi.
Abin da ya kawo karancinsa da kuma ma babu shi a wani ɓangarorin shine, in dai mutane ba su manta ba, sun san cewa kayan miya ko kayan gwari lokacin bazara irin wannan ba a cika samun su ba, saboda kayanmu abu ne na lokaci, kowane lokaci yana da kayansa. A al'adance ko kuma a tsarin kayanmu na kayan gwari, bazara ba ta daga cikin Yanayi da ake samun kayan gwari kowane iri. Mafi akasari kayan da muka fi samu, aka fi shuka su kuma suka fi shine lokacin kaka, lokacin sanyi. To kuma daga lokacin da aka fara zafi, to irin wayannan kayayyakin suna mutuwa ne. Da kuma yanayin ma zafin da bana da muka tsinci kanmu, wanda kusan ya fi na kowane lokaci. To in ɗan damanan nan bai zo ba, shi kuma ɗan sanyi ya mutu, to sai ka ga a wannan tsakanin ana samun ƙarancin kayan.
To yanzu kuma sai rahoton taɓa kiɗi taɓa karatu. Inda wani magidanci ɗan shekara 42 da haihuwa a duniya ya ce a tsawon shekarun nan bai taɓa riƙe naira 100,000 ba kyankyan, sai a halin yanzu a karan farko. Magidancin mai suna Suraj Jamil ya ce kuma babu irin faɗi tashin da bai yi ba a sana'o'i daban-daban a rayuwarsa.
Bana dai ina shekara 41 zuwa da biyu, amma ban taɓa riƙe kuɗi wanda na mallaka na 100,000 ba, duk da ina da iyali, ga mata, ga yara da sauransu. Sai yanzu Allah ya sa na riƙe ƙwarai da gaske.
Kana nufin a tsawon shekaru 41 zuwa 42 baka taɓa riƙe naira 100,000 kyankyan taka ba?
Ban taɓa riƙe ƙasa, ban taɓa riƙe ko ƙasa da 80,000 ban taɓa riƙe ba, sai wannan karan dai da Allah ya ƙwace min na samu 100,000 na riƙe.
To ya kaji da kaji ka samu 100,000?
A gaskiya magana ta domin Allah, na samu 100,000 ni sai na ji kamar gaskiya na arziki sosai matuƙa, ƙwarai da gaske kuwa. Ƙwarai da gaske na ji daɗi gaskiya sosai.
Magidancin ya ce hatta a lokacin da ya yi aure bai kashe naira 100,000 ba, domin ma ba shi da ita kuma bai taɓa riƙe ta ba.
Aure na na farko ba zan manta ba, wajen 2009 zuwa da goma, a gida da na kama naira 30,000 a wancan lokaci. Sadaki ma kusan naira 15,000 da na bayar. Shi kuma kayan lefe a hankali a hankali hankali dai na haɗa shi, wadda lokacin bana manta atamfan nan ba ta wuce 1,800. Leshi kuma naira 2,500 haka. Kuma duka ni iya daidai abin da zan iya kawai shi ne wadda ƙididdigarsa daga baya da na ƙididdige bai fi naira 50,000 da ɗoriya ba.
A aure gaba ɗaya?
A aure gaba ɗaya a wancan lokaci ƙwarai da gaske.
To misali yanzu a haya kake ko a gidanka?
A haya nake ƙwarai da gaske ne ko.
Kuɗin hayar bai kai 100,000 ba?
Gaskiya bai kai ba, baya kai 100,000. Abin da nake biya naira dubu, daga baya dai nan na zo na biya kuɗin 80,000, kuɗin haya 80,000. Amma shi ma tun da gida ne ka ɗan kwana biyu ka biya 60, ka zo daga baya sai ka ɗan cika dai, haka ake 'yan dabaru dai da rayuwar.
Magidancin cikin fara'a ya ce a halin yanzu ya kafa tarihi da ya kamata kundin kafa tarihi na duniya, wato Guinness World Record List, ya rubuta sunansa.
To ya aka ka samu 100,000, aiki kai ko kyauta aka ba?
A'a, akwai aiki da na yi na wani ɗan kwangila da aka, wani ɗan aiki da aka ba na ɗinkin kayan 'yan makaranta. A nan na yi ƙoƙarin Allah ya sa na samu wannan kuɗi gaskiya. Saboda ina ɗan ɗinki, na ɗan ɗinki ɗinki.
Da ka ji ka samu 100,000 to sai ka ce gashi ka kafa tarihi kenan.
A ƙwarai kuwa da gaske. Ai ni gaskiya ji nake kamar gaskiya na kafa tarihi sosai.
To yanzu kuma sai rahoton gane mun hanya. Inda a yanzu haka dai kallo ya koma sama bayan da aka zargi wasu daga cikin kotunan majistire a jihar Kano da cewa sun fara sakin waɗanda ake zargi da tafka fashi da makami da kuma waɗanda ake zargi da kisan gilla, har ma da wasu magidanta da matasa su bakwai da aka zarge su da yi wa wata yarinya fyaɗe. Rahotanni sun ce kotunan na majistire a jihar Kano sun fusata da yadda suka zargi ma'aikatar shari'a ta jihar Kano da gaza fitar da matsaya ko kuma a ce legal advice akan tsayawar tuhuma ko kuma akasin hakan akan waɗanda ake zargi da tafka gunduma-gunduman laifuka irin waɗannan. Misali na kurkusa shine yadda wani magidanci Hamisu Salihi Abdullahi ya koka da yadda kotun majistire mai lamba 32 da ke a No Man's Land a nan birnin Kano ta yi musu barazanar sakin matashin da aka zarge shi da kashe ɗansa Usman Hamisu, direban a daidaita sahu.
Suka ba shi 300 da ya ƙi karɓa, sai faɗa a hayaniya ta tsakaninsu, sai wani daga cikinsu ana ce masa Abdullahi Ahmad ya warci sanda a hannun ɗan uwansa irin ta gwab ɗin nan, sai ya buga yaron nan aka, sai da kansa ya fashe har ƙashin ƙwaƙwalwarsa ya fashe, jini shiga ƙwaƙwalwar shi, ya kasa control ɗin kanshi. Da ƙarshe aka kai shi asibitin Aminu Kano. Awa 24 yaron nan ya ce gagarinku. Su halin da ake ciki yanzu, tsawon wata 6n nan bayan an cajin shi da kes an kai shi gaban alkali a jiya a kotun No Man's Land Court 32 ranar 20 ga watan nan da ta wuce, ranar Litinin. Mun je muna bibiyar kes ɗin, alƙalin yake gaya mana cewa kwamishinan shari'a ta ba da umarnin cewa saboda cushewar kotuna a sallami ko kuma a ba da belin irin waɗannan mutanen da suka aikata irin wannan laifin. Kenan za a saki irin wannan mutanen ne su tafi su zo cikin gari su ci gaba da kashe al'ummar mutane ba gaira ba dalili.
Hakanan A kotun majistare mai lamba 22 da ke a Noman's Land a nan jihar Kano, mai shari'a ya yi barazanar sakin wasu magidanta da matasa su bakwai da aka zarge su da cin zarafin wata ƙaramar yarinya 'yar shekara 9 a Rimin Kebe da ke a nan jihar Kano. Ga mahaifiyar yarinyar da aka ci zarafinta.
Sunana Sa'adatu Abdullahi Rimin Kebe. Ni dai jama'a, abin da nake nema a gare ku, shugaban alƙalan alƙalai. Ina nema dan Allah dan Annabi ku taimaka mun, ku agaza mun. Yau wannan shari'a da nake yin ta yau wata 9. Yau a ce min 13 ga wata in koma, yau a ce 18, 20 ga wata, yau har ta kai mu yau 23 watan 5. Yau muna zuwa, abin da alƙalin na yake gaya mana cewar ayya aka yi 'yan sanda suka yi mana tafin takarda ɗaya a kanta, akan masu laifukan nan mutum bakwai, tunda kowa da yanda yayi kuma da inda ya kai yarinya. Alƙali ya ce nan da 30 daidai ga wata idan har ma'aikatar shari'a bata kawo wannan advice din ba, to zai kori shari'a, zai kori karata. Dan Allah dan Annabi jama'a ku taimaka mu. Ni wannan yawo ya ishe ni, an hana ni sakewa, shari'a bata yiwu ba.
Detective Nazifa Abdullahi shine jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar tallafawa jami'an tsaro da bayanan sirri, wato Satchwell, a jihar Kano.
Kes ɗin da yake faruwa na wata yarinya 'yar kimanin shekara 9 wanda mutum bakwai suka lalata ta, suka yi amfani da ita ta hanyar yi mata raping gaba da baya, wanda a taƙaice a yau da nake magana nan, yau 23 ga watan 5, to mun kai kimanin wata 9 zuwa 10 ana ta zuwa ana abu ɗaya, duk ba inda ba mu bu ba, amma abin ya ci tara. Don haka yau 23 ga wannan watan an ɗaukan mana deadline na ƙarshe, an ba da date na ƙarshe daga nan zuwa rana ita yau. Idan ma'aikatar shari'a ta saki caji daga can, ma'aikatar shari'a ta turo kotu, to za a yi abin da ya dace. Idan ko bata saka ba, duk abin da kotu ta ga damar yi za ta yi. To don haka muke kira ga hukumar DSS, hukumar SS, hukumar 'yan sanda, kowace hukuma da kuma dukkanin wanda ya san yana da ruwa da tsaki ko yana da gudunmawar da zai ba wannan kes ɗin ya bayar.
To akan haka ne na tuntuɓi mai magana da yawun kotunan jihar Kano, Baba Jibo Ibrahim, domin jin ko da gaske ne babbar jojin jihar Kano mai shari'a Dije Aboki ta ba wa alƙalai damar sakin waɗanda ake zargi da laifuka irin waɗannan idan har ma'aikatar ta shari'a ta gaza fitar da legal advice.
Chief Joji ta jihar Kano, wato Justice Dije Abdu Aboki, ba wai abin da take nufi ba kenan, kuma ba umarni ta yi ba. So amma duk abin da ya shafi a harkar shari'a, to ita mai girma Chief Joji ba ta katsalandan kuma ba ta shiga abin da ya shafi shari'ar wata kotu, walau ko babbar kotu ko kuma kotun da take ƙasa ba. To kaga abin da za a bada umarni a kansa kuma shari'a in aka ce za a bada umarni a kanta, to kaga babu shari'a kenan, ta riga ta karye ko kuma adalci ya riga ya kaure. Wato abin da yake na zahiri shine babu shakka ita mai girma Chief Joji ta gargaɗi dukkanin alƙalai da suke jihar Kano, musamman ma wanda suke kotunan ƙasa, cewar duk ƙara irin wannan, saboda maganar da ake ta cunkoson da yake faruwa a gidan gyaran tarbiyya da mutane bila adadin wanda ake jibge su a ciki, wanda kuma galiban ƙararrakin su suna gaban waɗannan kotuna ne. Ta ce bai kamata a dinga barin waɗannan mutane a jibge a gidan gyaran tarbiyya ba tare da an motsa shari'a ta su ba. Abin da take nufi a nan shine idan kai a matsayin alƙalin magistrate ko shari'a court aka kawo ƙara da ta shafi capital offense irin wannan wanda har ake jiran shawara daga ofishin babban lauyan gwamnati, ba za ka naɗa hannunka kawai ka ci gaba da in an kawo maka ka ce kawai in mai gabatar da ƙara suka ce ai har yanzu ana jiran shawara daga ofishin babban lauyan gwamnati shikenan a ɗaga. Babu wani fuffuka, ba wani kataɓus kai a matsayinka na alkali da za ka yi. Ita ta ce a lokacin da take matsayin alkalin chief magistrate, idan aka kawo irin wannan takan yi fuffuka ta ba da wa'adi a ɓangaren masu gabatar da ƙara cewar daga yanzu zuwa lokaci kaza, ko kuma na yi muku ɗagawa ta ƙarshe, idan ba ku gabatar da wannan shawara ba daga ofishin wato ɓangaren masu gabatar da ƙara, to wannan ƙarar zan sallame ta.
To ganin cewa dukkan ɗora alhakin jinkiri na fitar da legal advice akan ma'aikatar shari'a ta jihar Kano aka ɗora shi, ya sanya na tuntuɓi barista Salisu Muhammad Tahir, daraktan gurfanar da waɗanda ake tuhuma a gaban kotu a ma'aikatar shari'a ta jihar Kano.
Duk waɗannan lauyoyin da suke magistrate court, daga zarar sun karɓi case diary, to za su turo mana shi nan ne. Suna turowa kuma wannan ran da suka turo kashe gari za a rarraba wa sauran lauyoyi. Ka gane abin nan fa yau da gobe ake ta yinsa. Kuma duk advice ɗin nan kowace, kamar inda doka ta tanada a ƙarƙashin ita wannan dokar ta gudanar da shari'u na laifuffuka ACJL ta shekara ta 2019 ta mu ta nan jihar Kano. Ai kaga abin da take gaya mana cewa muna da sati 2 mu rubuta Dukkanin mu rubuta advice. To za ka samu akwai a lokacin da a rana ɗaya sai mu karɓi case diary guda 30, 50. Banda lauyoyinmu da suke can magistrate suke iya ƙoƙarinsu suke gabatarwa. Su dai lauyoyin nan su ne kuma za su dawo su zauna a ofis su rubuta advice. In an baka wannan advice ɗin, dole lallai za ka yi ƙoƙari ka ga ka gama ta kafin ka shiga wata. So mu muna ganin ba wai matsala ba ce, muna ba delay ake samu ba. Abin da ake samu akwai yawan aikin, da kuma in mun kalli yanzu yanda al'ummar tamu ta zama, ana yawan aikata laifuffuka kuma ana yawan kaiwa kotuna. So waɗansu alƙalan za a ga daga an kai an je kafin advice ta fito, za su ga cewa a mutum ya daɗe, ya kwana kaza, ya yi wata kaza, to sai su fara cewa su bari su fara ko su ba da shi beli ko makamancin wannan, ko da kuwa ba su da hurumin su ba da beli. Duk abin da kotu ta yi mu ba za mu iya sukanta ba, domin ita kotu ba da beli nata ne, rashin hana shi ma nata ne. Illa iyaka akwai kotunan da suke da ikon su ba da beli akan kowane irin laifi. Duk da dai ita wannan sabuwar doka ta ita ACJL ta shekara ta 2019 akwai damar da ta bayar, matuƙar mu mun kai wannan lokacin ba mu wani abu ba, to akwai abin da ake kira remand proceeding za su fara yin sa, wanda a ƙarshe za su iya bayuwa gaba da beli. To idan an kai irin wannan gabar za a ga an yi, amma kullum daman cewa ake lauyoyin gwamnati ba su ba da advice ba, shi yasa aka shiga remand proceeding. A wanda ko a yau an zo mana da neman wani diary din na case diary ko an kawo shi, amma har yanzu ba a kawo shi ba har yanzu. So kaga in ba a kawo case diary ba, mu muna da abin da za mu, babu abin da za
Case diary ai kamar 'yan sanda ne za su kawo.
Su suke kawo mana. Idan har baka da case diary kuma me za ka iya yi?
Barista Salisu Muhammad Tahir ya ce a halin yanzu gwamnatin jihar Kano ta ba da damar a ɗauki ƙarin lauyoyi a ma'aikatar shari'a ta jihar Kano domin su magance matsalar.
Alhamdulillah, mun samu albishir daga shi shugabanmu Attorney General, wanda kuma albishir ɗin nan ya samu ne daga wajen mai girma gwamna cewa kwanan nan za a ɗebi sababbin lauyoyi don a ƙara ƙarfafa gidan. Aƙalla mun san cewa mun dubi yawan magistrate da muke da su, duk lauyoyinmu, mun san Allah yadda komai zai gyaru kwanan nan.
Akwai zargin cewa wasu daga cikin lauyoyi a ma'aikatar shari'a ta jihar Kano ba sa aikin su yadda ya kamata ta fitar da legal advice, gashi kuma ana dakon su a kotunan majistire da ke a jihar Kano. Shin ko yaya daraktan gurfanar da waɗanda ake tuhuma a gaban kotu a ma'aikatar shari'a ta jihar Kano ya duba hakan?
Ba mu a yanzu kusan ma'aikatar shari'a za mu iya kallon cewa muna ƙoƙari iya ƙoƙari wajen fitar da wannan advice akan cases ɗin da muke da su na laifuffuka, musamman wanda suke da yawa a magistrate.
Akwai buƙatar samun haɗin kai a tsakanin rundunar 'yan sandan jihar Kano da ma'aikatar shari'a ta jihar Kano da kuma kotunan majistire na jihar Kano domin tabbatar da adalci ga waɗanda aka zalunta da kuma waɗanda ake zargin sun tafka zaluncin. Masu hikima dai na cewa ai kowa aka ji yayi kuwa to kuwa gudunmawa yake so. To yanzu kuma ga wasu daga cikin saƙonnin da kuka turo. Inda saƙon farko ya ce matashi mai ɓata ran mahaifinsa ka ji tsoron Allah, saƙo daga Abu Isiya jihar Jigawa. Rahoton gane mini hanya yana burge ni, saƙo daga Hajiya Hauwa Wanzan Sharifai. Matashi mai tunzura mahaifinsa baka kyauta ba, Allah ya shirye ka, saƙo daga Awal mai shayi Ikara jihar Kaduna. Matashi Allah ya shirye ka, iyaye kuma Allah ya bamu ikon yi wa 'ya'yanmu tarbiyya, sako daga Rahama Ibrahim Tudun Wadar ɗan Kadai. Kwaɗayin abin duniya shi yake sanya safarar yara zuwa ƙasashen ƙetare, sako daga Uba Tawa Kura. Su kuwa saƙonnin Uba Lakala Rurum gidan Lilo da na Nuwaira Kamal da na Rabi'u Musa mai jarida ƙofar Wambai da na Sadiq Ibrahim Usman da na Sala Kafinta ɗan Tsinke da na Nasiru Tela da na Sayyada Ummita Awwal Sharifai da na Hajiyar Yaya Hotoro da kuma saƙon Isiya na Sidi Burji Doguwa, dukkaninsu fatan alkhairi suka yi a gare mu tare da fatan Allah ya bar zumunci, amin summa amin. Kuma lambar turo da saƙonnin ita ce 09126264064 a yanzu yanzu. To a halin yanzu akwai wani bawan Allah da ya tallafa da naira 50,000, kana wani shi ma ya tallafa da naira 20,000, ga kuma waɗanda aka saya wa magunguna, inda a tashin farko Suleiman Abdulkadir aka saya masa magungunan lalurar ƙwaƙwalwa na naira 18,600, sai kuma Hamza Ibrahim wanda Zulaiha Mariri yayar Hamza take kawo katinsa an saya masa magunguna na naira 11,000.
Sai kuma Zaituna Abubakar mai fama da ciwon ƙoda, ita da yaranta an saya musu magunguna na naira 19,300, da kuma Balaraba ɗan tsinke mai lalurar ƙwaƙwalwa, an saya mata magunguna na naira 12,500. Sai kuma Halima Hassan mai fama da lalurar farfaɗiya, an saya mata magunguna na naira 6,500. Kana akwai Khadija Abdulaziz mai lalurar ƙwaƙwalwa, ita ma an saya mata magunguna na naira 5,000. To dukkaninsu sai su zo su karɓi magungunan a gobe Juma'a da misalin ƙarfe 10 na safe. To da fatan dai Allah ya saka da aljanna ga dukkan masu bayar da taimako, amin summa amin, wanda kuma da su ne ya kamata mu gintse shirin. Da haka a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Rahama, sai kuma abokan aiki na wato Tukur S Tukur da Salisu Husainu Usman da Shamsu Muhammad Kundila da kuma Kabiru Abubakar Sheshe, ni Rabi'u Sadauki Kura da na shirya na gabatar ke cewa sai wani jikon da yardar Allah mai kowa mai komai. A huta lafiya.